Yayin da mace ta baro gidan mijinta ta faɗa makarantar zawarci, kanta zai ƙara buɗewa. Ka gane, za ta haɗu da mutane kala-kala. So gaskiya bana jin akwai macen da idan kanta ya buɗe ta kama kasuwanci za ta iya komawa mijinta na baya. Kawai ina ji a raina yanzu idan na yi aure ko duka na yake yi ba zan dawo ba. Kuna tare da Maimunatu Abdullahi Musa, wadda aka fi sani da Maimunatu Giwa.
Tarihinki a taƙaice.
To ni dai an haife ni a unguwar Gandun Albasa da ke nan cikin birnin Kano. Na yi primary school ɗina a Gandun Albasa, na yi secondary school a GGSS Ƙofar Na'isa, sannan na yi NCE na a Sa'adatu Rimi College of Education, daga nan kuma aka yi min aure. Da aka yi min aure na haifi yarana guda biyu, sai kuma ƙaddara ta raba ni da maigidana.
Yaushe kika fara amfani da kafafen sada zumunta?
Eh to gaskiya ni dai na fara amfani da Facebook ne. Da shi na fara amfani a harkar social media, kuma na fara amfani da Facebook tun 2009.
Me kika yi fice wajen wallafawa a Facebook?
To, tunda shekarun da yawa kuma gaskiya na ɗan manta wasu abubuwan. Amma lokacin da na fara sana'ar ɗinki sai na fara posting cewa ina ɗinki, ni tela ce. To daga nan na fara samun customers. Daga baya na koma ina sayar da atamfofi da duk wani nau'in kayan sawa haka, shi ma sai na ci gaba da posting. To kuma sai na fahimci cewa lalle a Facebook ana samun customers masu yawa. To ni dai gaskiya abin da nake wallafawa kenan. Daga baya kuma sai nake ɗan wallafa irin labarun nishaɗi haka da abin da za a yi dariya da sauransu.
Waɗanne ƙalubale kika fuskanta a dandalin na Facebook?
A gaskiya na fuskanci ƙalubale mai girma, ba zan taɓa manta na taɓa haɗuwa da wani ɗan damfara a Facebook, ya damfare ni, abin ya mun ciwo, ba zan taɓa mantawa ba.
Damfara ta kuɗi ko damfara ta zuciya?
Eh, damfara ta kuɗi.
Ya abin ya faru?
To, lokacin na ga sunan shi irin, to sai na yi mamaki a ce tunda ya fito daga babban family a Kano kuma shi ma babban mutum ne, irin sai na yi mamaki dama suna Facebook, tunda ka san ba kowa ne ya damu da Facebook ba. Irin sai na yi mishi sallama sai ya amsa. Sai na yi mamaki na ce mishi dama kuna yin Facebook? Sai ya ce mun eh mana, sai ya ce in bashi number wayata. Ka san dai 'yan Facebook ɗin nan da son karɓar number wayan mace. To da ya karɓa sai a wurin sai muka yi waya a take a lokacin. Da muka yi waya haka sai muka fara sabawa. Sai ya ce mun yana Lagos ma baya gari. Idan na faɗi sunan shi ba wanda bai san shi a faɗin Najeriya ba. To amma dai ba shi ba ne, madamfari ne gaskiya. So muka saba sosai, sai ya nuna min cewa yana so ya bani aiki a kamfaninsu. To ba zan manta ba, last year ne ma cikin azumi. Daga baya sai ya ƙara kira na ya ce ai an buga offer ma ta aikina. Ya siya mun offer 120,000, amma ba sai na ba da kuɗin ba, kawai ya yi min ne saboda Allah. Lokacin ya nuna min ma yana Madina da shi da family ɗin shi sun je Umara. Sai ce amma in sha Allahu yana dawowa za a kawo mun. To bayan kwana 2 sai ya ƙara kira na. Ina ba da labarin ne a taƙaice saboda yanayin lokaci. Sai ya ƙara kira na ya ce mun zai bayar daga can kamfani direct a kawo mun offer. Sannan za a taho mun da duk product ɗin da suke yi a kamfanin, za a taho mun da shi gaba ɗaya. Saboda ya ɗan tausaya mun a matsayina na marainiya kuma bazawara mai zaman gida. So ba a kawo offer ba, ina ta jira, sai ya ƙara kira na ya ce mun ai lallai sai na ba da wani abu. To ni kuma yanayin yanda na ga abin da ya ce in bayar ya fi ƙarfin arzikinsu. Na gaya wa mahaifiyata sai ta ce ba damuwa in karɓa in bayar. Na tura musu 20,000 da daddare ne, ba zan manta ba, lokacin sallar tahajjud. Bayan kwana 2 sai ya ƙara kira na ya ce mun ai wannan kuɗin da na tura ya yi kaɗan. Sai na ƙara tura musu, ai mutanenmu ne irin ka san yawanci wasu za ka ga suna da irin halin hassada ko ƙyashi. Wai abin da ya sa suke ƙyashin kawo mun offer saboda wai ya siya mun ne kyauta kuma ya ce lalle lalle sai sun ɗauke ni aiki a wurin. To haka dai haka Aƙalla sai da na tura musu kuɗi ya kai 50,000, kuma kuɗin ma wani lokaci ara nake yi in tura. To haka dai na tura kuɗin nan, ya turo min account number, kuma ka ga dai ban taɓa ganin shi ba, bai taɓa ganina ba, tsautsayi ne ya ratsa. Daga baya shiru har aka sallace, shi bai mun magana ba, ni kuma ban kira shi ba. Ina ta dai addu'a saboda lokacin ya gaya min salary ɗin da za a dinga bani gaskiya yana da ɗan tsoka. To ka san mutumin da yake zaune, ballantana an ce za a bashi abin yi, dole ya ji daɗi. To abin sai ya ringa damuna, sai Allah ya taimake ni sai na fahimci cewa har fa bana iya bacci. Sai na tuna cewa akwai ɗaya daga cikin family ɗinsu na san ta haka. Sai na ce kawai gara in je gidanta in tambaya. Daga baya sai na dinga recording ɗin duk wayar da muka yi da shi, saboda idan na je in samu evidence ɗin da zan riƙe ta tabbatar min da cewa wancan ɗin ne ko kuwa. Da na je ban same ta ba, ita ma bata dawo daga umara ba, amma sai na samu number wayar ta. Washe gari na sa kati na zauna na kira ta. Sai na yi mata bayanin komai da komai, ta ce min gaskiya shi wannan da ta sani uncle ɗinta ne a matsayin ta na 'yar shi, ta ce ba zai taɓa yin amfani da Facebook ba, baya ma social media gaba ɗaya, sai dai idan ko wani ɗaya daga cikin family ɗin maman shi ne yake amfani da wannan sunan yake damfaran mutane. Gaskiya abun ba zan taɓa mantawa ba saboda har bana bacci, na yi kuka sosai. Social media tana da ƙalubale mai yawa.
Akwai wasu za ki ga suna yi wa mata magana, kina da tsayayye, je ki aure, kina fuskantar irin wannan?
Eh, ko recently na yi wani posting, wani ya mun comment wai ko in yi aure ko menene ko in fito da miji, sai na yi replying na ce okay. Suna da wannan halin kam.
To nasarori fa?
To alhamdulillah, gaskiya ni dai a tsawon wajen shekara 13 da nake amfani da Facebook na samu nasarori sosai, saboda ni duk harkar kasuwanci na, duka customers ɗina daga Facebook na same su. Gaskiya na samu customers sosai a Facebook waɗanda suka amince mun, ba ma a Kano State ba. A garuruwan mu haka na kusa da na nesa, za ka ga idan na yi posting kaya za su nuna mun suna son kayan. Kuma cikin ikon Allah sai su ji a ransu sun aminta da ni, su turo mun kuɗinsu in haɗa musu kaya, in sa a mota a kai musu har inda suke. Kuma ni ban taɓa samun wani ƙalubale ba. Na haɗa wa mutane lefe a Facebook ba su taɓa ganina ba, gaskiya suna da yawa. To ka ga alhamdulillah wannan ma nasara ce.
Waye babban amininki a Facebook?
A Facebook? Gaskiya ni dai bani da amini, kuma ka ga na daɗe ina amfani da shi. Ni kawai ina da saurin sabo amma bani da yadda. Bani da wanda wai muke aminci ko kuma irin wai muke wani shahararren zumunci, gaskiya babu.
Wane fata kike da shi nan gaba a amfanin da yake yi da Facebook?
To gaskiya ina fata matasanmu na Najeriya gaba ɗaya za su gyara halinsu, saboda Facebook yanzu ya zama wani irin dandali da ake irin mutum ya ci mutuncin ɗan uwan shi a Facebook ba komai ba ne. Kullum matasanmu na Facebook so suke su ga laifin ɗan uwansu, su ɗauko abin su yaɗa a yi ta magana a kan shi. Kuma irin wannan ba ci gaba ba ne, abin yana damuna. Ko kuma a ringa zagin mata wai su yi aure, ko a ringa irin sai su dinga ganin kamar duk macen da take amfani da Facebook ko ba ta da tarbiyya ko ba ta da abin yi, kuma ba haka ba ne. Kowa yana da dalilin shi na kasancewa a wurin. Sannan shi Facebook kamar kasuwa ce, kowa ya zo ya kasa hajar shi ya samu abin da yake so ne ya bar wajen, tunda babu abin da yake dawwama. Ina fatan za mu gyara halayenmu.
Akwai ƙalubale an sani a zaman mace a lokacin zawarci a gida. Ba a rasawa. Wace shawara za ki ba wa mata da suka samu ƙaddara irin wannan?
To gaskiya dai shawarar da zan bayar ita ce duk wadda Allah ya jarrabe ta da dawowa gida bayan aurenta ya mutu, ya kamata ta tashi tsaye ta nemi sana'a, musamman ma idan tana da yara. Saboda ƙalubalen da yake cikin zaman gida bayan mutuwar aure wallahi yana da bala'in yawa. Irin buhu-buhu ne haka za ka dinga kwance shi. Kowane buhu idan ya ƙare ka buɗe sabo, ƙalubalen ba zai taɓa ƙarewa ba. So gaskiya idan mace ba ta da sana'a ko ba ta da aiki, abun yana da matuƙar wahala. Abin da nake so in ce, duk wadda aurenta ya mutu irin ba ta yi zurfin karatu ba, ya kamata idan ta dawo ta yi ƙoƙari ta koma makaranta. Saboda aiki ko yaya ne yana da daɗi.
Idan kuma tana da passion a sana'a, sai ta samu ta daure ta kama wata sana'ar saboda ta rufa wa kanta asiri. Gaskiya zaman gida akwai ƙalubale.
Ba za ki ba su shawarar su sake sabunta aure ba?
Eh to, ai shi aure zuwa yake yi, kuma yanzu a halin da ake ciki, idan aka saki mace gaskiya tana ɗan jimawa kafin wani ya zo. Saboda kowacce so take yi ta samu mai nagarta, sai mun tantance, ba za mu yadda mu koma gidan jiya ba.
A ganin ki wai laifin waye ake kawo mutuwar auren, mazan ko matan?
Kowa yana da laifi.
Wanne ne suka fi laifi?
Kamar ni ina da, idan aka ce mun me ya raba ni da mijina, zan ce laifina ne, laifin shi ne. Kowa yana da laifi, kowa yana da nasa. Babu yanda za a yi ka ɗauki side ɗaya ka bashi gaskiya, tunda zama ake yi, zaman tare. Ai zaman tare ko ba na miji da mata ba akwai ƙalubale, sannan kuma kowa zai iya ɓata wa kowa.
In tunda kin gano haka, to me zai hana a yi komai a daidaita?
A ni gaskiya ba zan iya komawa gidan mijina ba.
Saboda me?
Saboda kawai yanzu ina ji a raina shi ba ajina ba ne. Wancan ma ƙuruciya ce ta sa na aure shi da kuma mummunar ƙaddara.
Abin nufi ya wuce ki ko kin wuce shi?
A dama ai dattijo ne, lokacin da na aure shi ya kusa 60. So ka ga yanzu ni kuma shi kuma zawarci makaranta ce. Yayin da mace ta baro gidan mijinta ta faɗa makarantar zawarci, kanta zai ƙara buɗewa. Ka gane, za ta haɗu da mutane kala kala. So gaskiya bana jin akwai macen da idan kanta ya buɗe ta kama kasuwanci za ta iya komawa mijinta na baya. Kuma kowa ma yana so ya ci gaba ai a rayuwa. Ni gaskiya ba duk abin da na ajiye shi bana iya koma masa, ni haka ra'ayina yake.
Wane babban darasi kika ɗauka a rayuwarki ta zaman gida?
Ai darasin yana da girma kuma kullum a cikin shi nake. Amma ka san menene? Kawai ina ji a raina yanzu idan na yi aure ko duka na yake yi ba zan dawo ba.